A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin daga sassan duniya daban-daban. Da farko dai za mu fara da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, irin yadda tattalin arzikin ƙasar, alhamdulillahi masha Allah, duk da irin koke-koke da wasu suke yi akan halin da ƙasar ke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji tattalin arzikin ƙasar ya fara tashin goron zabi. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda muhawara ya ɓarke akan kalaman da shugaban ƙasar na Jamhuriyar Nijar na mulkin soji, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, yayi akan cewa a yafe wa juna. Irin yadda za ku ji irin yadda 'yan ƙasa suka fara koke-koke, inda wasu suka fara goyon bayan kalaman Tchiani, wasu kuma suke ganin sam ai Muhammadu Bazoum shi ya kamata ma a ce a ja nemi yafiyansa saboda shi aka kifar da gwamnati kuma aka yi wa laifi. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasashen duniya. Sai dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, a dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Iya ma da Tchiani ya nema, ai wani abun kuma ya nema a gare shi. Ai duk Nijar ba wanda ya kamata ya nemi yahiya a wurin shi kamar mai girma Alhaji Bazoum Muhammad, wanda mutumin da
Ɗaya daga cikin 'yan Nijar kenan masu goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, yayin da yake tsokaci kan kalaman baya-bayan nan da shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi, inda ya kira ga 'yan ƙasar da su yafe wa juna.
In ba rami ya kama ganin rami, in ba laihi ne ya kama gana a nemi yahiya. Shi da yake ga yayi abin da na a yaba mashi har ya nemi kenan, shi kanshi ya ne ya ga abin da ya ba abu ba ne mai kyau. Kuma amma akwai wanda ya kamata a yahi a nema a nemi gafara a gare shi, a babu kamar mai girma shugaban kasa Alhaji Bazoum Muhammad, wanda bai taka ba, bai zubda ba, aka zo aka yi wannan abin cin mutunci. Ya fara neman Bazoum ya yahe mashi tukwana, sai nemi wasu 'yan ƙasa su yahe mashi, wanda 'yan ƙasa wanda suka ga za su iya yahe mashi ma su yahe mashi. Don mu gaskiya har abada ba za mu iya yahe mashi ba abin da ya ma ƙasar mu, ya ma mu kanmu, daga ƙasar mu na yanzu ta zamo kusan a rataye ma take.
A lokacin da yake karɓar kammalallen rahoton shawarwarin da taron muhawara na ƙasar ya bayar, shugaba Tchiani dai ya kira ga al'ummar ƙasar da yafe wa juna, a kuma manta da duk abubuwan da suka faru a baya, a kuma tunkari gaba domin ciyar da Jamhuriyar Nijar a gaba. A cewar shugaban, babu wata ƙasa da ta ci gaba cikin yanayin rarrabuwar kai ko nuna ɓangaranci. Da yake tsokaci kan cece kucin da ya biyo bayan kalaman shugaban ƙasar, Alhaji Dan Feti, mai baiwa shugaba Tchiani shawara na musamman, ya ce ra'ayi ne kuma kowa da nashi.
Duk shugaba cikakke inda ya kai adali shine wanda yake nema ma ƙasar shi addu'a da kuma a kullum tsakanin juna a riƙa yi ma juna gafarayya. Don shine kenan ni a nan ban gaba wani abu wanda hawan lalle hakika mutane baka iya hana dan adam abin da zai faɗi iya sauran shi. Wani mutum yana son a cima wani mutumin da baya so jarahi a cikin tahiya, wani yana so a biya mashi bukatun su ta wani fannin, ba a zo aka ce a kare wani ba. Kai ƙasa doka ta ba da, in akwai wanda kake ganin akwai wani laifi da kake ganin yayi, kai ma matsayin ka da ɗan ƙasa kana iya zuwa kai karan wannan mutumin ka ce kana tuhuma shi da yayi abu kasa ciki. Kenan ku ni ban ga wani abu a ciki. Wannan abu ba an ce an kare wani ba ne, ko an ce wani da wani su shirya, ko an ce an ma wani laifi a ba shi. Ƙasa ce, magana ce ake zancen ƙasa, kai ya ƙara gamuwa. Kenan ku duk inda zamantakewa ta kai ta mutum ɗaya, biyu, uku, dole sai a riƙa neman gafara da juna. A kulliyomin ne wannan magana ba ma magana bace ta rana ɗaya ita wannan. Inda ramo gayya ce ake kai kanka a cikin tsarin da wani abun ba ka je ka tambaye wani labari ba. Saboda haka duk wanda ka ji ya zo ya kama ka wata magana bisa kan cewar wannan magana da aka yi ta cewar neman gafara ga al'umma, akwai kuskure, kamar mutum yana ja da aya Allah ne.
Sai dai a ganin wasu masharhanta irin su Mamman Buniya Yakuba Awashe, ya kamata a gwamnatin sojin Nijar ta fara zama abin koyi ga 'yan ƙasar ta hanyar yin afuwa ga fursunonin siyasa da har yanzu ke a tsare.
Eh, abu ne mai kyau a yafe mai juna, a manta da komi, a mai da hankali akan ayyukan ci gaban ƙasa. Duka babu wata matsala a wannan. Wannan magana ta neman yafiya ba ta rasa alaƙa da sanyi da aka ga 'yan ƙasa sun yi akan wannan tafiya ta gwamnatin mulkin soja. Gaskiya a yanzu an samu ci baya.
Game da nuna ma sojoji goyon baya. Amma in an bi ta barawo a bi ta mai kaya. Idan har gwamnati tana son a yafe ma juna a manta da komi, ya kamata ita gwamnatin ta fara ba da misali. Gwamnati za ta iya ba da misali ta hanyar sakin hambararren shugaban ƙasa Bazoum da makusantan shi, ta hanyar sakin wasu mutane da aka kama bisa zargi, ta hanyar yin watsi da shawarar nan da aka ba da a yayin taron ƙasa ta zancen a rushe jam'iyyun siyasa kwata-kwata. Babu shakka idan aka bi waɗannan matakai, hankalin 'yan ƙasa zai koma waje guda, za a yafe ma juna kuma za a iya gudu tare a tsira tare.
Dama dai tun bayan da gwamnatin mulkin sojin ta hau kan karagar mulki, wasu 'yan Nijar ke tayin kiraye-kiraye a gurfanar da wasu 'yan siyasar ƙasar a gaban kotu waɗanda ake zargi da 'yan almundana da badakala da dukiyar ƙasa.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin kalamai da muka samu nasarar naɗowa daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Irin yadda al'umma da dama kowa ke tofa albarkacin bakin su. Masu sauraro, kuma dai mun san kuna da abin cewa akan kalaman da shugaban ƙasar na Nijar, wato shugaban ƙasar na Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani yayi akan a yafe wa juna. Kuma kazalika kun dai ji irin yadda wasu ke danganta al'amarin da hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Mun san kuma kuna da abin da za ku ce, amma sai ku ji gaskiya sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto, ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment akan kalaman da shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani yayi akan a yafe wa juna, inda wasu na ganin cewa ga waɗanda suka ci kuɗin siyasa, ga waɗanda suka yi almundana, ga kowa dai da irin nashi ra'ayoyin. Shi yasa dai kuma muke so mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment, ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Haka kuma zalika dai in muka garzaya can ƙasar ta Najeriya, inda Majalisar Wakilan Najeriya za ta saurari rahoton ƙudurin dokar haraji. A yau ne Majalisar Wakilan Najeriya za ta fara tsefe rahoton kwamitin sauraron ra'ayin jama'a kan ƙudurin dokar haraji. Kakakin majalisar Honorable Tajuddin Abbas ne ya bayyana haka a zaman majalisar na ranar Laraba. Honorable Tajuddin ya ce majalisar za ta ɗauki tsawon wunin yau Alhamis tana nazari da muhawara kan sassan ƙudurin dokar daban-daban. Kakakin majalisar ya kuma yi kira ga duka mambobin majalisar su halarci zaman domin bayar da tasu gudumawa kan rahoton kwamitin sauraron ra'ayin jama'ar. Tuni dai kwamitin sauraron ra'ayin jama'ar ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin kuɗi na majalisar Honorable James Abidon Faleke ya kammala sauraron jin ra'ayin jama'a, inda ya mika rahoton nasa a gaban majalisar a ranar Talata. A watan Oktoban bara ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gabatar da ƙudurin huɗu da suka shafi haraji a gaban majalisar dokokin ƙasar domin amincewa da su. Irin yadda 'yan ƙasa da dama sun nuna kan cewa san ba sa goyon bayan wannan dokar haraji da ake yunƙurin kakkaɓawa, amma kuma shugaban ƙasar ta Najeriya ya ce babu gudu babu ja da baya, dole ne dai sai an kafa wannan ƙuduri na haraji domin tabbas hakan zai taimaka wa ƙasa da kuma farfaɗo tattalin arzikin ƙasa. Sai dai kuma 'yan ƙasar ta Najeriya suna ci gaba da kuka ne akan irin yadda suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Majalisar haka zalika dai Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci manyan hafsoshin tsaron ƙasar duba da irin lamarin taɓarɓarewar tsaro da ake fama da shi a cikin ƙasar. Majalisar Dattawan Najeriya ta sake buƙatar manyan hafsoshin tsaron ƙasar su bayyana a gabanta a mako mai zuwa kan ƙaruwar matsalar tsaron ƙasar da kuma taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar. Shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ne ya bayyana haka a lokacin zaman majalisar a ranar Laraba. A baya dai majalisar ta gayyaci manyan hafsoshin tsaron domin bayani kan matsalar tsaron ƙasar, sai dai ba su halarta ba, wani abu a Sanata Akpabio ya danganta da rashin samun lokaci. Shugaban majalisar ya ce a mako mai zuwa manyan hafsoshin za su bayyana a gaban majalisar domin bayar da bahasi kan manyan matsalolin tsaro da ke damun ƙasar ta Najeriya da kuma irin matakan da suke ɗauka domin magance su. Waɗanda gayyata ta shafa sun haɗa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, da babban hafshin tsaron ƙasar Janar Christopher Musa, da babban hafshin sojin ƙasa Laftanar Janar Olufemi Oluyede, da babban hafshin sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla, da kuma babban hafshin sojin sama Air Marshal Hassan Abubakar. Sauran sun haɗa da babban sufetin 'yan sanda da shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasa da kuma babban daraktan hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS. Dukansu dai wannan gayyata ana buƙatar da su hanzarta su zo domin su zo su ba da ba'asi kan irin halin da ƙasa take ciki da kuma bayanan da za su bayar Domin sanin hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan matsalar da ke addabar ƙasa. Haka kuma zalika da ya batun sauya shekar da wato Malam Nasir El Rufa'i ya yi, inda ya bar jam'iyyar APC ya koma zuwa SDP. Abin da yana nema ya tada kura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce bai bar jam'iyyar APC bai mulki ba har sai da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da batun barinsa jam'iyyar APC da komawarsa zuwa jam'iyyar SDP mai alaman doki. Ya ce da saninsa na bar APC, sai da na je ranar Juma'a na faɗa masa cewa zan bar jam'iyyar, saboda babu wani abin da nake yi ba tare da na sanar da shi ba. Ko lokacin da nake gwamnan Kaduna da zan naɗa kwamishinoni, sai da na kai masa jerin sunayen domin ya duba ya gani ko a ciki akwai wanda ya taɓa zaginsa. Bayan ya duba ya ce ba matsala, Allah ya yi albarka, duk abin da zan yi sai na yi shawara da shi, kamar yadda El Rufa'i ya faɗa. Malam Nasir El Rufa'i ko yana da ubangida a siyasa? Sai ya ce ba shi da shi, amma kuma yana da waɗanda yake neman shawarwarinsu a siyasance. Menene ubangida? Ina da masu gida da nake shawara da su, waɗanda duk wani abu da zan yi sai na faɗa musu, kuma idan bayan sun saurare ni suka nemi na dakatar da ƙudurina, ina iya dakatarwa. Ubangidana na farko shine Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Sauran kuma ba zan faɗa ba, saboda idan na faɗa za a matsa musu, kamar yadda Nasir El Rufa'in ya faɗa. Malam Nasir El Rufa'i ya ce duk da Tinubu bai yi masa abin da yake so ba, amma baya da na sanin goyon bayansa. Ya ce to ban yi da na sanin goyon bayansa ba, amma ina ji kamar an yi min bazata. Dalilin da ya sa bana da na sanin goyon bayan Tinubu saboda dalilai guda biyu. Na farko, shugabannin Yarbawa daga kudu maso yammacin Najeriya sun zo Kaduna suka same ni da batun cewa musulman ɓangaren su na fuskantar ƙalubalen siyasa. Wannan ne dalilin farko da ya sa na goyi bayan Tinubu. Sai dalili na biyu na goyon bayan Tinubu shine saboda mun amince cewa shekara ta 2023 kujerar shugabancin Najeriya ya kamata koma kudancin Najeriya domin a samar da daidaito da adalci a cikin ƙasa. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufai ya shaida wa gidan jaridar cewa ya bar jam'iyyar APC ne bayan gano cewa jam'iyyar ta sauka daga turbar da suka ɗora ta. Jam'iyyar APC ta bar abubuwan da suka sa aka kafa ta, ta bar al'umma, kowa yana aikin kansa, kowa yana neman kuɗi. Gwamnati ta zama gwamnatin kasuwanci, ta zama gwamnatin komai yana da kuɗinsa, kuma babu adalci. Ba a san wanda ya yi wa jam'iyya aiki ba, ballantana a saka masa. Kowanne mukami za a yi sai an je an ɗauko yaren Lagos, to jam'iyyar ta mutu. Wannan yasa na tuntuɓi Tunde Bakare da Buhari da Abdullahi Adamu da Oshiomhole da kuma Bisi Akande, in ji Malam Nasir El Rufa'i a bayanan da ya yi, inda ya bayyana dalilin da ya sa ya bar wannan jam'iyya ta APC.